Assalamu alaikum masu kallon mu. Shirin Ana Yi Da Kai za ku kalla daga Matashiya TV tare da ni mai gabatarwa Mas'uda Abdullahi. A yau za mu tattauna ne dangane da yadda mutane ke shirin tunkarar zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisu. Ku biyo mu domin ku ga yadda shirin zai kasance.
Sunana Yasir Muhammad Galadima.
Wani irin gudunmuwa za ka bayar yayin gudanar da zaɓe?
Eh, a hakikanin gaskiya shawarar da zan bayar, ina so a yi zaɓe a cikin mutunci da daraja, kuma ina kira ga matasa a yi zaɓe lafiya.
To kana ɗaya daga cikin mutanen da suke siyar da ƙuri'unsu yayin gudanar da zaɓe?
Ba na ɗaya daga ciki, kuma ina mai bawa matasa shawara akan su guji sai da 'yancinsu, saboda 'yancinsu shine ra'ayinsu, kuma kowa ya fito ya zaɓi cancanta. Kar a ruɗe mu da kuɗi mu zaɓi wanda bai kamata ba. Kowa ya fito ya zaɓi ra'ayinsa, a tsaya a yi zaɓe cikin mutunci. Kar a ruɗe ka da kuɗi ka sai da 'yancinka. Ƙuri'arka ita ce 'yancinka.
To wani kira za ka yi wa ita hukumar zaɓe wato ta ƙasa INEC?
Eh, kiran da zan wa hukumar zaɓe INEC a matsayina na ɗan ƙasa, ina so su yi iya mai yi a kan sun ga ƙoƙarin duk wanda zai zo da tashin hankali, a samu ma'aikata dai su kula sosai, a yi zaɓe a cikin mutunci da tsari, a bar kowa ya zaɓi ra'ayinsa.
To wani kira za ka yi wa jami'an tsaro?
Jami'an tsaro kuma su ba da hankali, su tsaya su duba duk wanda aka gani ya zo da tashin hankali, hukuma ta kama shi, domin ba ma so a yi zaɓe a cikin tashin hankali.
Sunana Gali Ahmad Fage Wafa.
Wani gudunmawa za ka bayar yayin gudanar da zaɓe?
To alhamdulillah, kamar yadda dai muke ji a bayanai da kafofin yaɗa labarai cewa ana ta nasiha cewa mutane su fito, haka kuma muke kiran maƙotanmu da 'yan uwanmu da kowa cewa a fito a yi zaɓen nan. Saboda yanzu Najeriya ga yadda muka samu kanmu cewa in ba mu taimaka kanmu mun fito mun yi zaɓen ba, kusan dai zama za mu ta yi ba a samar da ci gaba ba. In ka gamsu da wanda ka san ya tsaya takara, dole ka ba da shawara, ka ji a ranka wanda ka ga ya cancanta ka je ka zaɓe shi. Ni ma wanda na ga ya cancanta in je in zaɓe shi, wanda ya samu rinjaye sai ya taimaka ya mana aikin alkhairi.
To wani kira za ka yi wa kowane shawara za ka ba masu sayar da ƙuri'unsu?
Masu sai da ƙuri'u, to ai shi magana ake yin dai akan ƙuri'a ce. Ita ƙuri'ar ka 'yancin ka aka ce, kuma duk mutumin da bai san 'yancinsa ba shine wanda zai iya sai da ƙuri'a. Amma ita shari'a ta musulunci da kuma yanayi na zamantakewar mu na ƙasa a matsayin mu na mutane wanda Allah ya halitta, ya gaya mana ga yadda ake ku samar da shugabanci a tsakaninku. In kuka yi ƙoƙari ku samar da shugabanci na gari, za a samu mulki adalci na gari. Sai zama na cewa mun samu ruwan sha, mun samu wutar lantarki, mun samu abinci, mun samu magani a asibiti. Amma in ka sai da ƙuri'a ka, to ya ka tabbatar cewa ba kai karatun addini ba ko ba kai karatun boko ba. Don kowane ɓangare a wa'annan ba wanda ya sai aka sai da ƙuri'a. Magana ake na ka yi ƙoƙari ka inganta shugaban da zai shugabance ka, 'ya'yanka, jikokinka, in aka yi kawo ruwan famfo za su amfana, ko kana nan ko baka nan. Amma ka sai da ƙuri'a, wannan kuɗin da ya baka, mai da kuɗinsa zai cikin aljihunsa. Duk abin da aka ba da kusa su project zai sa aljihunsa, daga shi sai 'ya'yansa, sai familinsa, sai iya kannan matarsa. Za ka sai da 'yancinka. Saboda haka
Ni irin naku akan ga wani lokaci an ba yara makamai, to a matsayin ku waɗanda suka san ya kamata, wani irin hoɓɓasa za ku yi domin daƙile wannan yaran da suka makamai?
Eh, kamar ni ina cikin wayanda gaskiya nake ba da gudunmawa a inda nake. Duk wanda na ga an ba shi makami ko kuma yana shiga cikin masu irin makamai, ina bari sai lokacin da ya kamar ya je abin ya dawo, zan tambaye shi in ce, kai yanzu wannan da ka tafi a cikin wannan tafiya da kai, kaga dan gidan shi wannan mutumin da ya baka makamin ya ce ku fito ku tafi, kaga kanin matarsa, kaga wansa a ciki da aka ba da makamin? Watakila suna kusa da shi a mota suke tafiya, ku kuna tafiya a ƙasa da makaman. Sai aka kaga ba riba ba ce ba. Sai in gaya mai in ce kai ma mutum ne, yadda ya ba da wannan makamin.
Cewa ka fita kai ma wata rana ana sa ran za ka iya fitowa kai ma ka tsaya takara a zaɓe ka. In ka yadda ana maka wannan, to wallahi za ka tafi rayuwa ka tafi a haka, a baka abin shaye-shaye ka sha, a baka makami ka kare shi, kai kuma ko oho. Amma in ka yadda cewa kai ma mutum ne da za a iya zaɓar ka, ka zama ciyaman ko kansila ko gwamnan ma ko shugaban ƙasa, to sai ka tsaya ka je ka ci gaba da karatu a makaranta. In kai wannan ko certificate din secondary school ɗin ka ajiye, wata rana sai labari ya shugaban ƙasar mu secondary school ya gama ya shiga aikin soja. Ga sunan duk wanda ya shiga mulki a Najeriya, mulki secondary school mafi yawanci gare su. So kaga ya kamata kai ma ka tsaya ka koma kai karatun, ko secondary school din ka riƙe, ko NCE ko wani abu. Wata rana ana juyi a kwana a tashi sai kaga Allah ya Allah suka shi ka zama wani.
To wani kira za ka yi wa hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC?
Shine. To hukumar zaɓe muna kyautata mata zato. Yanzu ka kalli voters card ɗina ga yadda yake aziyayye ne, kuma muna kyautata mata zato yadda take faɗa a kafar yaɗa labarai muke gani cewa ta kawo kaya wanda za a yi zaɓe sahihi wanda ake cewa free fair election. In dai da gaske take to ta tsaya akan wannan abin. In dai da gaske take, muna kyautata mata zaton ta kawo kayan da za a yi zaɓe sahihi. To idan mutum aka zaɓe shi ya ci, ta yi ƙoƙari ta bayyana cewa shi ne ya ci. Kar a yadda a zo da wani abu. Wannan zuwa da wani abin da za ta yi shi ne zai tabbatar da cewa za a iya samun matsala. Amma in dai hukumar zaɓe ta tsaya ta ba mu ingantattun mutane wanda abin da za a ba su ba zai kashe musu ishirwa ba, in ma ya kashe musu ishirwa ba zai ishe su ci abinci ba, to ta yi ƙoƙari a yi zaɓe mai kyau, ta bayyana sakamako mai kyau, a yi duk abin da ya kamata. In an yi wannan, insha Allah Najeriya za mu zauna lafiya, ƙasar mu ɗaya, al'ummar mu ɗaya, Najeriya guda ɗaya ce, ba mu da inda ya fi Najeriya. Duk wanda ya cuce mu Najeriya ta lalace, ba za mu yafe mai ba. Kowaye ba za mu yafe mai ba. Ƙasar mu ta zauna lafiya, kar a raba kanmu, kar a raba kan 'yan Najeriya. Ƙasar mu muke alfahari da ita, ba mu da inda ya fi Najeriya. Allah ya taimake mu.
To wani kira za ka yi wa wato jami'an tsaro?
Allah. Jami'an tsaro alhamdulillah an dan samu information cewa kamar wani jami'in tsaro da aka ɗauke shi aka mai da shi wani waje aka kawo sabo, an ga kamar ya ɗan karkata yana ra'ayin gwamnati da take ci yanzu. To amma an ba da shawara mun samu nasara. Ko yau a labarai na ji cewa an ɗauke shi an kawo wani. To wanda aka kawo ɗin ya tsaya ya dubi Allah, ya tsaya ya dubi Allah. Mun ga wa'azi da yawa akan mahukunta, musamman irin Saba Balogun ko wasu ba zai kama suna, amma irin aikin da kai shi zai taimaka maka mukamin ka ya karu, sannan ka samu danginka su alfahari da kai, yan jiha ka su alfahari, yan ƙasa ka su alfahari da kai. Allah ya taimake mu, Allah ya gyara mana Najeriya.
Sunana Aminu Uba Ahmed.
Duba da zaɓe ya gabato, aƙalla saura kwana 3, wani shiri kake wannan zaɓen?
Eh to gaskiya wannan zaɓe da ya gabato mu dai muna farin ciki kuma muna burin a yi lafiya a gama lafiya, amma shiri ai babu wani shiri. Saboda shiri dai ya riga ya wargaje, saboda a matsayina na talaka wanda kullum sai na fita zan nemo abin da zan kai bakina, kuma ga wannan rashin cash duk inda ka je a ce babu kuɗi. A haka ma yanzu kafin a zo zaɓen ƙara-ƙara muke muna ci da kanmu, balle kuma kwana biyun nan da za a yi cikin zaɓe, kin ga sai a hankali.
Kana ɗaya daga cikin mutanen da suke sayar da ƙuri'arsu?
A'a, ai yanzu babu batun duk mutumin da aka ce ya mallaki hankalinsa ai ya san me ya kamata ya yi. Shi batu na sai da ƙuri'a ai ba abun nan ba ne, duba da cewa mu abun da muke hange, abun da muka zaɓa ba shi suke ba mu ba, ko kuma in sun tafi mantawa suke da mu. Saboda haka shi ra'ayi a zuciya yake yi, a zuciya yake. Akwai wanda za zo filin zaɓe sai ta nuna muku ga kuɗin, ga kuɗin, ko ka karɓa za ka duba cancanta wa ya kamata ka zaɓa, ko da a wace jam'iyya yake. Wanda kake tunanin cewa zai tallafa maka, zai tallafa wa ƙasar ka, shi za ka yi.
Wani shawara za ka ba wa hukumar zaɓe wato INEC?
To gaskiya ni shawara ta ga INEC shine ta duba Allah, ita ma ta tsaya ta ƙirga ƙuri'a tsakani da Allah, kuma a faɗi sakamako na kowa, kada ta biye wa wasu gwamnati, saboda tana ganin cewa gwamnati su suke da komai da komai, a zo sai ta gama lissafi after all a zo a ce inconclusive. A zo a ce yawa.
Wani shawara za ka ba wa wato jami'an tsaro?
To gaskiya shawara ta ga jami'an tsaro gaskiya su kuma zagaye dantse, saboda kuma su ba wa sauran 'yan takarkaru shawara akan tun kare kamfen da ake yanzu. Yana ganin abin da yake faruwa da mu jiya mu kasuwan nan gashi a yanzu ma abin da aka gaya mana wani ɗan takara zai zo kamfen diga yana an kukkulle shaguna an watse sakamakon abin da ya faru jiya.
An zo nan mutane suna har cikin shagon su an bi su da adduna, an sassare su, an ƙwace musu kuɗi da waya. To don haka su kansu 'yan takakarin sai su san su waye kamata su dinga ɗauka su tafi kamfen da su, ba a ɗebo makamai ba, makamai a zo cikin gari ana mutane ƙwace. Wannan bai dace ba a rayuwa.
Yawwa, Usman Sha'ibu ne. Assalamu alaikum, za mu fara wannan bayani da fatan alheri. Ubangiji Allah da ya kawo wannan lokaci, mun gode wa Allah. Wannan zaɓe Ubangiji Allah sa a yi shi lafiya a gama shi lafiya. Fatanmu Ubangiji Allah ka ba mu shugaba nagari wanda zai mana adalci. Kuma addu'a da muke yi dama ko da yaushe, Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri akan wannan ƙasa. To zaɓe dai mu mun ga kala-kala, ya fi a ƙirga, ko ba su ɗaya ba su yi ba uku ba. Wannan kuma Allah da fatan muke yi, Ubangiji Allah kamar zaɓi alheri. Su kuma wanda suka yi Allah ya sa su gama lafiya. Alhamdulillah, na gode, Allah saka da alheri.
To baba, wani shawara zaka ba wa mutanen da suke sayar da ƙuri'unsu?
A wanda suke sai da ƙuri'u, to ai sai da har ƙuri'u wani hali ne aka yi gani ciki, talauci ne ke sa suke sai da ƙuri'un su wasu.
Amma ai ba yau aka saba sai da ƙuri'u ba, tun kafin a shiga wani yanayi zaka ga mutane a lokacin zaɓe suna sayar da.
To ai kin san ba mutane duka suke sai da ƙuri'un ba, amma ina ba su shawara, in ma ra'ayinka daban, in an ba kuɗi ka ansa, kuma ka zaɓi ra'ayin wanda ka ga yayi ma daidai, ko ba gaskiya ba? Tunda ana cikin wani hali dama aka baka kuɗi ko kuma aka nuna ga su kana so, kai kuma kana buƙatar kuɗin nan, kaga an aka baka dole ka ansa, ko ba gaskiya? Amma dai mutum ya zaɓi wanda ya hankalin ya ga ya kwanta, wanda ya zai mai aiki daidai. Wannan shine ra'ayina.
Wani kira za ka yi wa hukumar zaɓe wato INEC?
Oh, hukumar zaɓe ta kwatanta gaskiya bisa adalci, nan yanzu gaskiya ita aka zura wa ido akan wannan lamarin abubuwa na harkar zaɓe, ko ba gaskiya ba?
To su kuma hukumomin tsaro wani shawara za ka ba su?
Oh, hukumomin tsaro dama su aka zura ido, su ne alhakin rayuwar haƙƙin mutane da dukiyansu da kulsu suna kan mutane, ko ba gaskiya ba? Su ya kamata tsaya su kwatanta gaskiya akan wannan lamari, ko ba gaskiya ba? In sun yi gaskiya kansu, kuma ba su yi gaskiya kansu, amma dai duk haƙƙin mutane yana kansu, su hukumomin tsaro, ko ba gaskiya ba? Tunda kowa sai da doka da oda ke tsaya zama.
Sunana Malam Jibrin Ibrahim Gama eh.
To duba da zaɓe ya gabato aƙalla saura kwana 3, wani kira za ka yi wa al'umma kuma menene shirinka a kan wannan?
Na'am. To kira zan yi ga al'umma, kamata ya mu san fa annabi ya fuku. Mu tsaya mu yi nazari ga 'yan takarkarin da muke da su a Najeriya, mu natsu. Mu ci gaba kuma da addu'ar Allah ya ba mu fita, ba ra'ayinmu ko son ranmu ba, ko duban jam'iyya da wannan a'a, ya kamata a ce mun tsaya mun duba nagari a cikin 'yan takarkarin da muke da su a ƙasar nan.
To wani shawara za ka ba wa mutanen da suke sayar da ƙuri'unsu a lokacin zaɓe?
To wayannan mutane, shawarar da zan ba su, kamata ya su gane su san fa ƙuri'a ita ce 'yancinka. Sai kana da ƙuri'a kake da damar da za ka zaɓi duk ko da duk irin son ka da nake, in ba da ƙuri'a ba zaɓen ka bai da wani amfani a tare da ni. Kuma wannan ba ci gaba ba ne ba ga sai da ƙuri'a ga mutanen da suke aiwatar da wannan al'amari.
Ita kuma hukumar zaɓe wato INEC wani shawara za ka ba ta?
Ina roƙo ga hukumar zaɓe ga INEC ta tsaya ta duba halin da talakan Najeriya yake ciki. Abin da talaka ya zaɓa, don Allah a daure, ni kira da zan yi a gare su, a daure abin da talaka ya zaɓa a bashi.
To wato jami'an tsaro su kuma wani irin shawarwari ne za ka ba su a yayin gudanar da zaɓe?
Jami'an tsaro su ma shawarar da zan ba su, don Allah su tsaya su kula da aikinsu, su duba irin abubuwan da ya dace su tabbatar da shi a wajen gudanar da ayyukansu na hukuma.
Salamu alaikum, sunana Usman Lawan Kurna, babban layi.
To wani shiri kake yi domin tunkarar zaɓen?
Eto gaskiya shirin da nake ni da yanzu ina so Allah ya zaɓa min shugaba na gari, mai jin tausayin mu ba wanda muke jin tausayi ba. Kuma ina ba matasa shawara akan daba su bi a hankali su yi haƙuri, yawan sace-sace da ake matasanmu su sa zuciyarsu alkhairi, kada su je a ba su kuɗi su sari wancan ko su daki wancan ko su ɗau kayan wancan.
To wani shawara za ka ba wa jami'an tsaro a yayin gudanar?
Jami'an tsaro da nake so in ba su shawara su riƙe amana akan abin da aka ɗora ka, ka riƙe amana. Kada a tura ka waje a baka kuɗi a yi abin da ba shi al'umma suke so ba, ko a baka kuɗi ko a ci wancan mutunci ko an can su zo su ɗau akwati. Shine shawarar da nake so in ba ma'aikata.
Ita kuma hukumar zaɓe wato INEC, wani kira za ka yi gare
To, hukuma zaɓe INEC, ina so ita ma ta yi gaskiya. Duk wanda ya cancanta ya ci zaɓe a bashi. Kada a nuna kuɗi ko wani abu ko son zuciya. Duk wanda ya ci zaɓe su yi haƙuri su bashi. Shi ne zai kawo zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya.
Sunana Chief Obinze Ezuche JP.
Wani shiri kake yi domin tunkarar zaɓen da za a gudanar? You're right.
Yawwa.
Me ra'ayinka a game da wannan zaɓen?
To, wannan zaɓe muna so Allah a ba mu zaman lafiya. A ba mu zaman lafiya. Wanda ya ci, muna so Allah wanda ya ci Allah ya bashi. Kano zaman lafiya, Najeriya zaman lafiya. Yauwa, abinda muna so kenan, abinda muna ruwa da mu. Allah ba rubusa. Yauwa, shine abinda muna so. To, shawarar na ba INEC, muna so credible and fair election. To muna so kar ku yi a yi mago-mago, wanda ya ci a bashi. Wanda ya ci a bashi. Kada kuma can wanda gobe ba ma so inconclusive. Yauwa, a yi zaɓe lafiya, a mu zaman lafiya, abin da na ga INEC a yi a Kano kenan.
Can you collect a money a day's election?
Huh?
Can you collect a money a day's election?
Money. Ko miliyan da an bani yanzu, ba wanda zai sai zuciya na, ko miliyan da an bani bai zan karba ba. Amma dan zaɓen wanda Allah ya ce zaɓe shi. Ko wani kudi wanda na karɓa kudi na, I'm selling my right, I'm selling my family. So I have to vote according to my right. So that Kano a zaman lafiya, mu kuma ku kuma kowa zaman lafiya Najeriya. Abun da muna so kenan. Ba ma so gobe mu gudu, yau kuma kasuwa, ba ma so haka na. Muna so mu fara business a Kano, a nan Kano. Mu Inyamuri wanda mun zo a Kano, mu zaman lafiya Kano da Bahaushe wanda mun zo, saboda ba ma so mu rigima.
Sunana Abubakar Kabiru.
To, wani shiri kake wa wannan zaɓen da ya?
Ni wannan zaɓe da za a yi na shirya tsaf. Ina fatan, ina roƙon 'yan uwana al'umma na Najeriya da su ji tsoron Allah, kada su bari a yi amfani da su game da kuɗi, banga siyasa da dai sauran dukkan wani ɓatanci na zaɓe. Sannan shawarar da zan ba su kuma, a duk lokacin da kai talaka ka yi zaɓe, to ka yi addu'a Allah Ubangiji ya zaɓa mana shugabanni na gari. Sauran jam'iyyu da ka gansu gabaki ɗaya baka da masaniyan nagari, sai dai Allah Ubangiji ya zaɓa maka.
To, kana ɗaya daga cikin wayanda suke sayar da ƙuri'unsu?
To, a bani nawa? Idan na sire ta a bani nawa? Za a bani yanke talauci? Duk duniya a ce ba zan yi talauci ba sai na sai da ƙuri'ata? Shine tambayar, nawa za a bani?
To, wani kira za ka yi wa wayanda suke sayar da ƙuri'unsu yayin zaɓe?
Wa'anda Kiran da zan yi da waɗanda suke sai da ƙuri'unsu, su ji tsoron Allah. Duk ɗan siyasar da ya sai ƙuri'a ka, me zai baka? Shine abin tambayar, me zai baka? Ya baka 1,000 ko ya baka miliyan 1, ka cinye ta kuma ka je an zaɓan maka wanda ba shi ka zaɓa ba, me kenan amfanin abu?
To, wani kira za ka yi wa jami'an tsaro a yayin gudanar da zaɓe?
Jami'an tsaro, kiran da zan yi a gare su, su ji tsoron Allah. Jami'an tsaro su ji tsoron.
Sunana Malam Nuhu Ahmed.
Duba da gabatowar zaɓe, wani shawara za ka ba wa matasa?
Shawarar da zan ba matasa akan matasa da kuma mu iyayensu, mu ja kunnen 'ya'yanmu kar a zo gurin zaɓe ko da makami ko da wani abu. A yi zaɓe lafiya, a tashi lafiya. Wanda Allah ya bashi, a bashi ya ci.
Wani shawara za ka ba wa waɗanda suke sayar da ƙuri'unsu a yayin gudanar da zaɓe?
Suke
Sayar da ƙuri'arsu, 'yancinsu.
Eh, to ni dai ba ina jin labari amma ban taɓa gani ba, saboda haka ba zan iya ba da labarin wannan ba, abin da baka gani ba, amma dai ina jin labari dai.
To, su hukumar zaɓe wato ta ƙasa INEC, wani shawara za ka ba ta?
Ina ba su shawara dai su kula da aikinsu, su tsaya su yi aikinsu tsakaninsu da Allah.
Wani kira za ka yi wa jami'an tsaro?
Su kuma jami'an tsaro su sa ido akan matasa, kar wani ya shigo da makami da zai tayar da hankali a lokacin da ake zaɓen nan. Zaɓe ne na free and fair election, babu tsoro, babu tsoratarwa. Kowa ya zo ya zaɓen sa ya tafi su. Bayan ka gama zaɓen ka, ka yi tafiyar ka. Ba wani abu. Cikin ikon Allah za a yi lafiya, a gama lafiya.
Sunana Alhaji Mamuda.
To, wani ya sunan malamin?
Wanda ina Sunana Alhaji Mamuda.
To, wani shawara za ka
Shawara zan ba shugabanni da Allah da Annabi su taimaka mana wannan matsala da ake ta rayuwa.
Rashin kuɗin da ake ciki da rashin abincin da za a ci ma, su taimaka mana ko abinci da su a rewa mutane sadaka, saboda ga zaɓe ya tunkaro, mutane suna cikin wahala, zaɓen ma wani ba zai samu damar yi ba. Ni nan ga nan a Kurna nake, amma guda fi sati ina zuwa in dawo a kafa, ba abin da nake shi, kuma ina da yara daga Sabon Gari zuwa Kurna. Saboda haka a taimaka mana dan Allah dan Annabi, a dan saki kuɗin nan mutane ko an samu talakawa ya zo hannun su samu abin da za su shine iya magana ta. Kuma ga
To wani shiri kake yi dangane da zaɓen da za a gudanar?
Eh, dangane zaɓe ina shiri, zan yi zaɓe, zan yi zaɓe. Allah ya zaɓa mana wanda ya fi alheri. Allah ya sa a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya.
Kana ɗaya daga cikin waɗanda suke sayar da ƙuri'arsu a yayin gudanar da zaɓe?
A'a, ƙuri'a ta tana nan, da yanzu ma na zo da ita da na nuna miki. Ƙuri'a ta tana hannuna, tana gida.
Kana nufin ba ka ɗaya daga cikin waɗanda za a ba su kuɗi domin?
Ba na ɗaya daga cikin waɗanda za a ba su kuɗi. Duk wannan wahala da nake ciki da ni da mai ɗaki na ba ma cikin waɗanda za su sai da ƙuri'a su ko nawa za a ba mu. A wannan karan ne za mu yi amfani da ƙuri'an mu mu canza wannan rayuwar da aka samu a ciki ta halin ha'ula'i.
To wani kira za ka yi wa ita INEC, shugaban hukumar zaɓe?
Hukumar zaɓe, kiran da zai musu, su duba Allah su duba Annabi, duk wanda ya ci zaɓen nan a bashi sakamako. Ana cikin yanayi da maka a tada hayaniya a ƙasar nan. Duk wanda ya ci zaɓen sa a bashi tsakani da Allah.
To wani shawara za ka ba wa jami'an tsaro yayin gudanar da zaɓe?
Jami'an tsaro ina ba su shawara su fito su yi aikin tsakani da Allah. Duk wanda ya zo suka ga ba su yarda da shi ba, a riƙe shi a tafi da shi kawai. Shine shawarar da zan ba su.
Sunana Muhammad Mushaffau.
Wani gudunmawa za ka bayar yayin gudanar da zaɓen?
To, gudunmawar dai da zan bayar shine mutum ya fito ya zaɓe, idan ya yi zaɓe ya tsaya tsayin daka, Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi.
To kana ɗaya daga cikin mutanen da suke sayar da ƙuri'unsu yayin gudanar da zaɓe?
Wannan abu ai mara kyau ne, ka tsaya ka yi zaɓen ka tsakaninka ga Allah, Allah ya maka zaɓi na gari, babu abin da ya fice wannan.
To wani kira za ka yi wa shugaban hukumar zaɓe wato ta ƙasa INEC?
Gaskiya dai babban kira da zan yi a gare ta shine a tsaya a yi abun nan tsakani ga Allah, sakamakon yanayi da ya nuna mutane suna cikin wasu hali, ya kamata duk wanda Allah i da rabansa ya samu ya cancanta a bashi, babu dannawa.
To jami'an tsaro su kuma wani irin kira za ka yi musu?
To kira ga jami'an tsaro shine ya kamata su yi ƙoƙari su tsaya tsayin daka domin su baiwa talakawa haƙƙinsu ba tare da tsorata su ba, su bar su su zaɓen su tsakani ga Allah, ko ja musu hankali ko nuna musu wani abu da zai iya tayar musu da hankali, a bar talaka su zaɓe tsakani ga Allah.
Sunana Abba Umar Kunya.
To ga ka dai matashi, wani irin gudunmawa za ka bayar yayin gudanar da zaɓe?
To, ni gudunmawar da zan bayar a yayin gudanar da zaɓe, in Allah ya yarda wannan gwamnati da bata yi mana adalci ba, in Allah da za mu yi ƙoƙarin zaɓen gwamnatin da muke yi mata kyakkyawan zato, saboda mun yi wa wannan gwamnatin kyakkyawan zato, mun ba ta gudunmawa da ƙarfinmu da ajihunmu da lafiyarmu da 'yan uwanmu a kasuwanmu mai mata kamfen, muna mata tunanin za ta yi mana adalci, kuma ga inda muka tsinci kanmu. Inda muka tsinci kanmu kullum idan muka shiga wannan wahala sai mu ga ai wannan wahala ta fi kowace. To ta gaba in ta zo sai mu ga ai haƙwara ta baya. Idan ta baya wadda ta zo mana sai mu ga ai ba za mu ƙara tsinta kanmu a gaba ba, sai wata idan ita ma in ta zo. In mana explanation akan corona, yanzu muna ganin kamar corona shine abin da muka fi shan wahala a Najeriya. Gashi wannan e-naira ɗin da ake so a samu cashless, wannan cashless ɗin da ake son a sa mutane, idan ana bin bankuna ana dubawa yanayin yadda mutane suke shiga hali, wallahi dole a tausaya wa al'ummar Najeriya, saboda kullum wasu a nan suke kwana, wasu a nan suke sallah asuba, su bi layi a ce ba kuɗi, a ce sabis, su bi layi.
A unguwarka wace irin gudunmawa za ka ba da a ranar zaɓe?
A unguwa ta gudunmawar da zan bayar, in Allah ya yarda zan ce da matasa da 'yan uwa da mata iyayena akan su fito lalle lalle su zaɓe, su zaɓi jam'iyyar da ta dace wadda suke tunanin za su yi mana adalci, ba su yi zaɓe irin wanda da idan aka ce mana mu zaɓi jam'iyyar da za ta yi mana adalci mu ce a'a mu dai.
To kana ɗaya daga cikin wanda yake sayar da ƙuri'arsa?
A ba na ɗaya daga ciki. Ban tabbas.
To wani kira za ka yi wa hukumar zaɓe wato INEC?
Kiran da zan yi mata, kamar akwatin da ta yi selection wanda bata ba su booster card ba, ta ba su haƙuri idan Allah idan zaɓen nan ya wuce ta yi ƙoƙarin kawo musu su mallaki kayansu a hannu ba tare da ta ce sai sun sake wani sabo ba.
Wani shawara za ka ba wa jami'an tsaro a yayin gudanar da zaɓe?
Shawarar da zan ba su akan domin Allah su ba a hankali, saboda kowa yanzu ba a yi cikin hayyacin yake ba in dai a Najeriya kake, domin yanayin wannan cashless din ya sa mutane a damuwa.
Da farko ni sunana Naziru Umar.
Duba da zaɓe ya gabato, aƙalla saura kwana 3, wani irin shiri kake wa wannan zaɓen?
Na'am. To wannan zaɓe wani irin shiri za a yi masa, duba da yadda gari dai gashi dan kowa yana cikin wayo Allah. Gari ba kuɗi, in ka ce ma zaɓe ya to dai yanzu ni ba wani shiri da ne wallahi, illa iyaka dai addu'a Ubangiji Allah ya sa a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya.
To wani shawara za ka ba wa hukumomin tsaro?
To hukumomin tsaro dai gaskiya gari dai yana cikin wani yanayi, saboda tun gashi tun a wannan yawon da ake yi na kamfen ana yau ana saran mutane, ana ɗiban kayan mutane. To muna kira da hukuma da ta tsaya ta jajirce wajen ganin cewar an ba da kulawa wajen ba da tsaro, saboda ɓata gari da suke shigowa cikin al'umma suke ɗiban kayan mutane. Mu fatan mu a yi zaɓe lafiya a gama lafiya.
Ita kuma INEC shugaban zaɓe.
To muna kira ga ita hukumar zaɓe da ta duba Allah ta tsaya ta adalci, abinda mutane suka zaɓa wanda mutane suke so a basu, saboda yanayin da ake ciki mutane gaskiya kowa a wuya yake. Muna fatan Allah ya kawo mana canjin gwamnati mafi alkhairi.
In an ba kuɗi ranar zaɓe za ka ansa?
To kuɗi ranar zaɓe magana ta dan Allah, mu yanzu an ba mu kuɗi za mu karɓa gaskiya. Wallahi an ba mu kuɗi za mu karɓa, saboda babu kuɗi a gari.
To me yasa
Ba kuɗi ko wanda za mutum kawo ni tun safe baka samu abin da ka kai wa iyalinka ba, baka ma ci ba bare kai wa iyalinka.
kana ɗaya kenan daga cikin waɗanda suke sayar da ƙuri'arsu?
Ai ba sai da ƙuri'a bane ba wannan kawai duba da yanayi ne, in sun ci ma zaɓen sun taɓa ganin su kake ba, gwara tun yanzu in sun ba kawai ka dafe.
Sunana Sani Ɗanladi Coach.
Wanne gudunmawa za ka bayar yayin gudanar da zaɓe don ganin an gudanar da zaɓe lafiya?
To zan yi addu'a, bashin na yi addu'a kuma ina jin hankali dukkanin wani matashi kar ya rigima, ya bi a hankula, ya je ya zaɓi abin da ya dace, ya je ya zaɓi ra'ayinsa, amma ka duba cancanta ka zaɓa don ci gaban ƙasa.
To wani shawara za ka bayar wa waɗanda suke sayar da ƙuri'unsu yayin gudanar da zaɓe?
Yawwa, alhamdulillah, ni daman babban baƙin ciki na a rayuwa yau matashi ko matashiya ko iyayenmu ko iyayen maza ko iyayen mata, ka ɗau ƙuri'arka don tsabagen lalacewa saboda baka san me kake ba, a baka kuɗi ko mata a ba su omo su je a canja musu ra'ayinsu. Ga irin ta nan yau mun shiga cikin wani hali, mace tana taimakawa mijinta, wani ya gudu daban matarsa saboda me? Saboda ya sai da ƙuri'arsa. To me na haka? A'a, ka tsaya ka yi addu'a, ka zaɓi cancanta, ka zaɓi wanda ya kamata, ka zaɓi nagartacce. Sai da ƙuri'a ba ƙaramin tashi hankali ba ne. Me ranar yanzu gashi an zo an sai da ƙuri'a ba amfanin komai ba. To amma alhamdulillah, yanzu shugaban ƙasa ya mun laifi ba ni kaɗai ba, yau ƙasa laifi ga baki ɗaya. Amma wannan hana a sai da ƙuri'a da ya yi da wani riƙe kun da ya yi, a'a muna ji a jikinmu, muna ji a jikinmu. Yanzu daga banki nake kwana 15 yau ina neman kuɗi ba samu ba, amma ni alhamdulillah na san ana abun ne kusan saboda ni, amma abun nake fata Ubangiji Allah sa gaske ne. To mutukar idan an tafi haka to ba mu gana su da ƙuri'a, to ina kuɗin ma? Kuma an ba mu dama duk mutumin da ya fito zai sai da ƙuri'a, ya fito da kuɗi zai zaɓe, wai sai ƙuri'a za mu buga shi ƙasa mu kai wa jami'an tsaro shi.
To wani shawara za ka ba wa hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC a yayin gudanar da zaɓe?
To hukumar zaɓe da ƙasa mu shawarar mu su dubi Allah, su dubi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su dubi halin da muke ciki, su dubi halin da muke ciki. Kowa yake a gwajen kana ɗan uwa a ƙauye ko a birni, in kai ka kuɓuta to ya labarin ɗan uwanka na ƙauye. Dan Allah dan Annabi ku taimaka mana, duk mutumin da ya ci zaɓe dan Allah ku bashi.
To su kuma jami'an tsaro wani kira za ka yi?
A to alhamdulillah, jami'an tsaro yau Muhammadu Buhari ya sa musu ido. Ko mu a Kano akwai wani abu da tsoho yayi ya canja mana, abin da ya canja mana ya kama mana mutum guda uku. To amma muna ba ku shawara dan Allah dan Annabi, gani ga wani a cikin ku, gani ga wani ya shiga tsoron Allah, ku duba ku taba Balogun abin da yayi, gashi abin da izo yanzu ya ina Allah ya isan da ta faru yanzu ya ina. To dan Allah dan Annabi, Buhari ya tantance ku ya to ko ina, dan Allah dan Annabi ku riƙe amana, kar ku zalunce mu, kar ku cuce mu. Akwai ƴaƴan ku a ƙauye, akwai ƴaƴan ku a birni, ku duba ku irin halin da muke ciki. Gaskiya muna musu kyakkyawan zato, Ubangiji Allah ya taimake su, Allah Ubangiji ba su ƙarfin gwiwa.
Abin da nake so in ce wa al'umma, Ya kamata a ce wasu abubuwan da ake yi ba a ƙasa ba daidai ake yi ba. Wai sai ka ga 'yan uwanmu 'yan daba da 'yan shaye-shaye, wai su za a ce wai yau a waye gari a ce maimakon ku da ku gyara gobanku, sai ku zo ku ringa abin da ba shi ba. Ni abin ne na ban mamaki, na ban takaici. Bai kamata a ce 'yan uwanmu musulmai ba, wai kiristan ma wai ya san ma menene mutunci akan kai, kuma kai kana dan uwa musulmi ma za a ce dan Allah dan Annabi ka taimaka min, ka ce ba ka taimaka ba. Ni da abin da nake so in ga da ɗan uwanmu 'yan shaye-shaye da irin 'yan daba da masu sace-sacen nan, dan Allah dan Annabi abin da suke su daina, saboda wa'annan abubuwan da ake yi a rayuwa ba shi ba ne ba ya kamata. Abin da zaka duba fa, kullum fa mutuwa ake yi fa, kullum mutuwa ake, amma maimakon a ce wai a gyara a rayuwa sai a ringa taɓarɓarewa. Wannan rayuwa ba ta tafi a haka ba.
Kana ɗaya daga cikin waɗanda suke sai da 'yancinsu, wato ƙuri'arsu, a yayin gudanar da zaɓe?
Kai, ni wallahi ba na cikin su. Mun Allah su da ma ba ma na so in saka rayuwata a cikin irin wannan abu.
To ka taɓa yin zaɓen?
Ni ban taɓa zaɓe ba.
Wannan karon fa?
In Allah su ya daina sa ran zan yi.
To wani kira za ka yi wa hukumar zaɓe, wato ta ƙasa INEC, don ganin an gudanar da zaɓe lafiya?
Ni dai abin da nake so a ce a rayuwata, in ga an yi zaman lafiya, kuma duk wanda ya ci a ɗauki mulki a bashi, ka ai maguɗi saboda Allah da Annabi. Duk abin da mutum yake a rayuwar shi ta duniya ya tuna fa zai koma ga Allah fa. Saboda wannan abubuwan da ake na rayuwa fa bai kamata ba. Kawai wanda ya ci a bashi abinsa, wanda bai ci ba kawai Allah ya bashi nan gaba.
To masu kallon mu, shirin Ana Yi Da Kai kenan kuka kalla, wanda yake zo muku daga Matashiya TV. Kun ji ra'ayoyin al'umma mabambanta da irin gudunmuwan da za su bayar yayin gudanar da zaɓe don ganin an gudanar da zaɓe lafiya. Tare da abokanan aiki na Yahaya Balafage, Khadija Ahmed, ni Mas'uda Abdullahi nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.